Yana daga cikin amana in bayyana muku wani takaitaccen bidiyo da na ci karo da shi na Sheikh Murtala Asada. Yana rantsuwa yana mai wanke kansa daga tuhumar da wani ya jefa masa cewa an ba shi kuɗi. A cewar malam, dukkan 'yan siyasar Zamfara, Sokoto, yana mai rantsuwa da Allah subhanahu wataala babu wanda ya taɓa bashi wani kuɗi da nufin tallata shi ko kare manufofinsa.
Bello, wallahi babu wani ɗan siyasa ko Sokoto ko Zamfara wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ya ba Murtala Bello ko naira 50. Abinda nika cewa su an manyan 'yan siyasar Sokoto, su an manyan 'yan siyasar Zamfara, yaran Alu Magatakarda ko yaran Ahmadu ko yaran Dr. Dauda ko yaran Abdulaziz Yari ko yaran Dodau, wanda duk ya san akwai ɗan siyasar da ya taɓa ba Murtala Bello naira 1000 ba 2000 ba, in ya ruha min asiri Allah ya tona nashi. Kuma in kuna son ku gano ana ba Murtala Bello kuɗi ya amsa ko ba a bashi, ku tambayi Honorable Abdulaziz Yari. Dan siyasa ne ko ba dan siyasa ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, har Sokoto ya turo mutane sun ka zo nan Sokoto da kaya, kuma kun san kowa Abdulaziz ko? Waccan tahiyar da ni Lagos, ina Lagos wallahi sun ka buga min, ku bari in faɗa muku wanda ya turo. Ya tsaye da ɗan takarar gwamna ko bai tsaye suwa ba? Sun ka ci zaɓe wanda an ka amshe an ka ba Dodo ko? To mataimakin wannan ana ce mai Alaska, shi an ka toro da kaya, Abdulaziz ya turo shi, sun ka toro Sokoto sun ka buga min waya. Ga kaya Abdulaziz ya ce a kawo ma, nace ba inda nake aiko ku ba. Sun ka ce wurin ka ba kai an Murtala Asada ba, nace ni an Murtala Asada, amma Allah ku haɗa mai ban amsa sadaka. Wannan tahaddusan bi ni'matillah. Don shi wallahi ko ganin duk dan siyasar da kun ka sani babu wani dan siyasa guda wanda nika taka ma birki, wallahi sai dai in ban fahimci abin da yake akai ba gaskiya ba ne. To abin da nika cewa in kuna da wani abu da kuke iya haɗin gwiwa ku yi ku yi, amma ƙalubale na da yaran Dauda, da yaran Matawalle, da yaran Abdul Aziz, da yaran Ahmadu, da yaran Alu Magatakarda, duk wanda ya san akwai wani wanda ya taɓa bani naira 50, in ya ruha min asiri Allah ya tona mai asiri. Amma wallahi ku sani Murtala Bello bai barin buɗa muku wuta. Akwai ka'ida da manzon Allah ya ba su a hadisin Anas dan Malik. Manzon Allah ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal imani. Akwai abubuwa guda uku duk wanda sun haka kasance gare shi wajada bihinna halawatal iman, zai samu zaƙin imani. Duk wanda ya samu waɗannan abubuwa zai samu zaƙin imani. Mina na waɗannan abubuwa? Sai manzon Allah ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzo nai su zama sun hi soyuwa gare shi ga duk abin da ba su ba. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka so mutum baka so shi don komi ba sai don Allah.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da malam ya bayyana wannan magana, kuma duk wanda yake bibiye da mu ya ga inda muka yi martani ga Sheikh Murtala Asada saboda wasu kalamai da suka fito daga ɓangaren sa akan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda muka ce muna kyautata zato ga duka bangarori guda biyan, Sheikh Asadus Sunnah da Malam Murtala Asada, duka shehinai ne guda biyu, malamai ne na Ahlus Sunna waɗanda suka shagaltu wajen karantarwa da amfanarwa. Ina kyautata zato mafi rinjaye Sheikh Murtala Asada ya sayar da rayuwarsa a cikin wannan batu domin ganin ƙasa ta zauna lafiya. Kamar da nake kyautata zato mafi rinjaye Sheikh Asadus Sunnah ya sayar da rayuwarsa a cikin wannan batu domin ganin ƙasa ta zauna lafiya. Duka ina kyautata musu zato, ko da ku a ce kun ga na yi martani a ɓangaren da nake ganin wato a cikin abin da ya bayyana gare ni ba shine fahimtar da ni nake a kai ba. To amma hakan bai hana na faɗi gaskiya ba tun daga farkon al'amari. Abinda Sheikh Murtala Asada ya faɗa na rantsuwa da cewa ba a bashi kuɗi ba, na daidai wannan rantsuwar ko ba malami ba ne yayi ta, zan gaskata shi. Ya kuma malami wanda ya san girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kuma idan hakan ya haɗa da kasancewar wannan rantsuwa ta fito ne daga malamin Ahlus sunna, daga cikin Ahlus sunna ma wanda ya shahara wajen jajircewa wajen faɗin gaskiya. Da wannan nake cewa na gaskata Sheikh Murtala Asada, babu wanda ya ɗauki wani abu ya bashi da wata manufa, sannan baya yin abubuwansa da nufin biyan buƙatun wasu 'yan siyasa domin samun abin duniya. Ko da ku a ce ya tafi akan wani ra'ayi da wasu 'yan siyasa suke a kai, yana bin ra'ayin ne saboda a iya abin da malam ya fahimta da bayanan da ya samu, wannan ita ce mafita ga talakawan Najeriya. Na'am, za ku gaskata ni domin ba yanzu na fara faɗin wannan maganar ba. Ko za ku tuna bidiyo na farko da na yi a cikin jerin bidiyon da na yi waɗanda suka shafi tsokaci akan wannan batu, na ambaci cewa ba shakka wannan shine zaton da muke kyautata Sheikh Murtala Asada, shi yasa tsawon lokaci muke yada bidiyoyinsa da suka shafi lamuran tsaro. Yanzu ma wani saɓani aka samu cikin abin da muke ganin akwai maslaha a ciki, shi kuma yake ganin babu maslaha a ciki. Kuskuren da ya shigo a cikin lamarin shi muke ta ƙoƙari mu ga Allah subhanahu wataala ya sa an sami gyara. Babu laifi tsakanin malamai guda biyu, Sheikh Asadus Sunnah da Sheikh Murtala Asada, kowa daga cikin su ya bayyana manufarsa, ya bayyana matsayarsa ba tare da ya faɗa cikin mutuncin ɗayan ba. Kullum addu'a dai da muke, Allah Ubangiji ya haɗa kan malaman sunna, ya ba su ikon hidimtawa ƙasar mu ba tare da an samu zamiya Wani cikin malamai yana taɓa wani ba, domin abu ne ba mai daɗi ba, ba kuma abu ne da ya kamata a ce an yi fatan ɗorewarsa ba. Hakan ce ta sa ko ni idan na zo zan yi magana akan Sheikh Murtala Asada nakan ji ƙaiƙayi a raina, amma dole ce ta sa nake yi domin bayyana abin da na fahimta shine daidai, tare da tabbatarwa da al'umma cewa Malam Murtala Asada mutum ne mai daraja, ko da ko a ce kuskure ya shigo cikin batun. Amma game da batun wannan abu da ya faɗa, ban ji wanda ya faɗi maganar ba cewa an ba shi kuɗi ko wani abu makamancin haka, amma a martanin da ya yi na fahimci hakan. Shi sa da na ci karo da bidiyon, ba tare da na tuntuɓe shi ko na tuntuɓi waninsa ba, na ce bari in isar da amana ga al'umma domin sauke nauyin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci al'ummar musulmi da su sauke na amana na gaskiya idan ta bayyana a gare su. Da wannan nake nasiha ga shi malamin da ya faɗi cewa an ba malamin Murtala Asada kuɗi, ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya daina yaɗa abin da zai janyo ɓata sunan shi malamin Murtala Asada ko a gan shi da baƙan lamba cikin abin da ya san ba shi da tabbas, ba shi da hujja. Sannan ya kiyayi karɓar maganganu daga wajen wasu 'yan siyasa, suna iya faɗa mai abu akan wanda ya saba musu ko da ba haka ba ne. Wanda wannan ita ce hakikanin nasihar da muka wa shi kansa Sheikh Murtala Asada akan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.